Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Garban Taka Lafiya rasuwa, wato a yau ɗinnan, wato Litinin, wato a yau Litinin Allah ya yi wa Garba Taka Lafiya rasuwa, 1 ga watan 3 2021. Allah ya masa rasuwa a garinsu da yake Taka Lafiya, wanda Allah ya sa Allah ya masa rasuwa a asibiti. Wato a baya mun yi hira da shi marigayi Garba Taka Lafiya kamar yadda kuka gani, wato yaya ne a gurin Garkuwar Cindo, kuma wanda Allah ya masa rasuwa a yau Litinin ɗinnan da kuke gani, wato 1 ga watan 3 2021, Allah ya wa Garban Taka Lafiya rasuwa. A wannan gurin jana'iza tasa da suka yi da ake yi, mun tattauna da babban abokinsa, amininsa, wato Baƙoshi, wanda kuka sani a baya, shi ma wanda muka hira da shi kamar haka.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya ji kansa, Allah ya gafartawa, Allah ya gafarta masa Garba Taka Lafiya, Allah ya sa ya huta. To Alhaji Bala, ya Alhaji Bala, na ce kamar ko ya daɗe bai da lafiya ne dama?
To dama rashin lafiyar sati 2 da sun kauce da na tafi ban ji rashin lafiyarsa ba.
Na'am.
Na je can gida sai na sallama gidan, matansa sun ka fito sun ka ce min Garba ya je Argungu.
Na'am.
An jin jiki.
Na'am.
A ce to sai na kira shi.
Na'am.
Ya karɓi wa, ya ce kana ina?
Na'am.
Na ce mai ga nan ƙofar gidanka. Ya ce mai to ga nan Argungu amma ina nan tafi yau. Na ce to ni kan ga ni kan hanya ni zan wuce. Ya ce to babu laifi, sai mun waya.
Na'am.
To ina nan sai jiya jiya ma na kira shi. Jiya jiya.
Na'am.
Na sa waya na kira shi, na ce mai ya an ce min kana ɗan jin jiki? Ya ce eh, ya ji sauƙin ma, yau ma zai dawo gida.
Na'am.
Na ce to Ubangiji Allah ya dawo da kai lafiya. Insha Allah an kwana 2 zan zo in ganka in ga yadda jikin yake. Ya ce min ba matsala.
Na'am.
Ta ji wanda muka yi jiya jiya wallahi. Shi kenan yanzu ga da dazu kamin azhar ɗin nan kawai sai an ka kira an ka ce mai ai Allah ya mai rasuwa.
To Alhaji Bala, an kai shi asibitin ko kafin a kai shi asibitin Allah ya mara rasuwa?
A'a, an kai yana can ma asibitin ne ya rasu bayan
Ok, a asibitin ya rasu?
A asibitin ya rasu, eh.
To da misalin ƙarfe nawa Allah ya mara rasuwa?
Ina ganin ya dai kai kusan, to ga lokacin an kira dai ina dai kai kusan ƙarfe 11.
Karfe 11 na safiyar yau, wato Litinin ko?
Safiyar yau, na safiyar yau, eh.
To Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Allah ya sa ya huta, Allah ya sa ya huta. Allah ya sa ya huta. Insha Allah rabbi duk al'umma za su ji, kuma Allah da insha Allah rabbi za a yi masa gaisuwa, za a yi masa addu'a in Allah ya so ya da. In Allah da Haji Balan Bakoshi insha Allah. To mun gode, Allah saka, Allah ya gafarta masa, Allah sa ya huta. Allah ya ji kan Garba Taka Lafiya, Allah ya sa ya huta. Amin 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 amin. Mun gode Haji Bala. Yawa sai an jima.
Allah ba mu alheri.
To masu saurare dai kun ji wato inda muka tattauna da wato babban amininsa wanda yake gurin zaman makokin nan, wato Balan Baƙoshi, kuma kun ji yanda ya yi bayani wanda Allah Ubangiji ya kawo kwanan abokinsa wanda ya ƙare, wato Garban Taka Lafiya. To jama'a, sai a yi wa Garban Taka Lafiya addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ya huta. Kamar yadda kuka gani dai ga to Garban Taka Lafiya shine wanda muka zo wato hirarsa da muka yi da shi ta ƙarshe a garin su, wato da ke a garin su wanda ke Taka Lafiya, ita ce kamar haka. Za ku dan saurara wacce muka hirarsa ta ƙarshe, dama ita ce wacce muka je har can garin jihar Kebbi muka tattauna da shi. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Can su mahaukaci shisha da yaransu matasa. Mun kai ɓangare ɓangare. Wafi ya aza muna koyi. An kai ta caɓe, an kai ta caɓe, an kai ta caɓe, an kai ta caɓe har ya rage. Ni dai ɓangaren mu ya rage mu biyu. Da ni da Altine abokina. Mun ka rage mu waɗanda ba su faɗi ba. Sokoto. Shi kuma can Mamman da Aminu da mahaukacin cica. Ko kuma su uku. Mu kuma mu biyu.
To.
Wannan sai an kai dambe da Altine da mahaukacin cica.
Na'am.
Altine ya kashe mahaukacin cica. Da Altine ya kashe mahaukacin cica, shikenan saura nawa?
Saura ku biyu ko?
Sauran su biyu.
Su biyu kai, eh.
Mu kuma sauran mu biyu.
Saura ku biyu, eh.
An.
Ka koma an kai dambe da ni da Aminu, na buge Aminu. Da na buge Aminu, an ka ce to shikenan. Yanzu sai in koma yi dambe da Mamman.
Da Mamman.
Shi Altine na san sahiya. Mun ka koma mun kai dambe da Mamman, na kashe Mamman. Na kashe Mamman, an ka bani kohi. Mun ka tashi. Ka ji abin yadda yake.
To yanzu a wannan dambe kaga ka kashe Mamman kenan. Yanzu banda wannan ragas da kuka yi, yanzu kana akwai kisa ɗaya wanda kai wa Mamman kenan.
Eh.
Eh, yanzu ga baki ɗaya tun daga damben ku zuwa wannan.
Ba taɓa raba mu da ni da shi ba.
Eh, ba taɓa.
Ba taɓa raba mu ba. Da kaga na yi dambe da Mamman duk. To in Allah ya yarda ba a raba mu, ina buge shi.
Ah, to yanzu abin da muke masu saurare suke so su sani, wato kisan da kai masa yana da yawa kenan, zai kai kamar guda huɗu ma kenan ko biyar haka.
Ni wallahi ban iya lissafa abin da na yi Mamman ba.
Yana da yawa kenan. Ka san duk abin da aka ce wato Garba ba iya lissafawa, yana da yawa kenan.
Wallahi ni wallahi ban ma abin ya ɓace min san.
Ya ɓace ma.
Wallahi ni wallahi ban sani ba.
To shi kuma ƙwaya nawa ya ma?
Ni a yayin min saboda mun faɗi tare. Faɗuwa da mun kai tare shi dai na.
In banda wannan faɗuwa babu wata faɗu, babu wani dambe?
Ni na ban gani ba, ban san inda ya kashe ni ba.
To Garba, mun ji misali ta ɓangaren Mamman, kamar za mu ce kamar Bala Yaro fa, ya damben ku yake da shi da kai da Bala Yaro?
To Bala Yaro ya zo Sokoto lokacin da Allah ba yana tashe. Muna tare da shi Legas, yana tashe. Ɓangaren mu guda can Legas. Ɓangaren mu guda da ni da shi da kowa, ka san da Gurmaɗa da Jamus, in mun tai Legas ɓangaren mu guda. Muna yi yana yi, muna yi muna yi. Duk inda muke yi nan yake yi. Duk inda muka yi mun ka sake shi kuma shi yi. Lokacin Kallamu na kai muna ko ina. Ya kashe Kallamu. Da ya kashe Kallamu, Kallamu ya yo inda nake, na kashe Kallamu. Mun kai ta ya mun ka komo Sokoto, sai Bala Yaro suka biyo mu.
To.
Suka taho Sokoto. Ina da wani yaro wanda aka ce ma Balan Bako shi. Baya gara hiki. Amma duk inda na yi dambe ina yi. Amma baya gara hiki, ya ƙanina ne. Sai ya ce min, "Garba, Bala Yaro ya zo, amma wajenka ya zo. Ka bari gobe ba mu karewa lahiya da shi wallahi. Ko ka kashe ni ko in kashe shi. Amma ka bari sai ya kashe ni sannan ku yi dambe." Sun kai dambe da Bala, Balan Bako shi ya kashe shi. An ka wasu haki.
Balan Bako shi ya bige shi Bala Yaro?
Eh, Balan Bako shi ya buge Bala Yaro. An ka sahi Balan Bako shi kuma ya koma buge Bala Yaro. Sai sun ka tashi da kayan ku sun ka koma. Aka Allah ya sa ba mu yi dambe da Bala Yaro ba wallahi. Ba mu taɓa dambe da Bala Yaro ba.
Taɓa dambe da Bala Yaro ba. Har Allah ya mishi rasuwa.
Ya mishi rasuwa.
Eh. To yanzu misali, akwai ɗaya jarumin namu wanda za mu ji cewa ana ta faɗa shi a wannan lokaci kamar Jafar Kura. Ya damben ku yake da Jafar Kura?
Shi
san dai tasowa ya zo ya same ku ga dambe dai yanda ake buga, to amma ya damben ku ya kasance kai da shi?
Ka san dambe mugu abu na. Dambe ɗan gaba da baya. Mun yi dambe, mun yi dambe, mun yi dambe, amma mun san dambe shi da kai dai ɗan gaba da baya na.
Ɗan gaba da baya, gaskiya ne.
Dambe ɗan gaba da baya. Wanda baka yi maka kashe shi.
Gaskiya ne.
Wannan Zafarun ya so dambe da ni hir da sau. Ni ma na so lokacin na ɗaura ɗamara zan yi dambe da shi. Don akwai wani wanda a can Lega wanda aka ce ma Alhaji Mai Kuɗi. Lokaci shi nake tare da shi. Akwai lokacin da ya ce mini shi mutumin Kano ne. Bakude ne, amma hina ra'ayinmu saboda hina ra'ayina. Hina ra'ayin wani wanda muke tare da shi wanda aka ce ma Altine Raha. Sai ya ce min, "Garba," na ce, "Zayon gafa Zafaru zai kai dambe da shi." Na ce, "Ai na sani, shirye nake da shi." Ran da duk mun kai dambe da shi balla ba mu karewa lahiya. Na tabbata tun da yaro yana cikin lokaci lallai yana kashe ni, amma sai na fara kashe shi. In Allah ya sai na fara kashe shi. Ya ce min to shikenan. Ran nan ko an ka tai an kai kulle kulle akan mu yi dambe da Bala Yaro. Su sun tai da Zafaru kai. Sun tai sun yi shirye shiryen su, ni kuma na tai na yi shirye shirye na. Mun tawo cikin hili, Allah ya sa na yi yadda muka yi. Don shirye yake mu yi dambe da shi, shi ma shirye yake. Sai ran nan da ka tabbata yaron shina da gaba gare waɗanda suke suna sun ka hana mai dambe da ni. Amma da ya dambe ran nan bai fita ba, an ka kashe shi.
Eh, shi Jafaru.
Shi Jafarun wallah.
Eh, waye ya bige shi?
Ina ganin bai ko ba.
Ya kwanta ma.
Ya kwanta min wanda ya buge shi.
Wanda ya bige shi.
Ya kwanta min wallahi. Amma ran nan an buge shi.
An bige shi a ranar.
Eh, ba ni na buge shi ba. Wani ya kashe shi.
Wani ya kashe shi a cikin Gurmaɗan?
A cikin mutanen mu.
A cikin mutanen.
Mutanen arewa. Wani ya buge shi.
To yanzu misali, har wato yawan nan lokaci da kuka yi ba ku samu kun yi dambe da shi ba?
Wallahi ba mu samu ba, abada alwashi na. Duk inda nake abada alwashi na. Ni dai ina nan haƙe da shi. Shi kuma yana nan haƙe da ni akan sai mu yi dambe. Amma wallahi ba mu yi dambe da Zafaru ba har ya ƙare.
To, Garba, mun ga cewa dai jihar Birnin Kebbi, mu ce Kebbi da Sokoto gabaki ɗaya, duk wani wanda jarumi zai wanko kafa ya shigo wannan gari zaka je na ɗarɗar. Idan kuma mutum ya zo ya jarumta ya fita, in ya koma can zaka ji ana ɗaga ma hannu da jinjinawa akan cewa ya zo ya yi yaƙi da maza ya fita. Wanda aka ce ya zo ya ci Gurmaɗa ya fita, to zaka ga cewa to amma kamar ɗan tagaye, yaya damben ku ya kasancewa da ɗan tagaye?
Ɗan tagaye ya taɓa kashe ni. Ya kashe ni a Sokoto. Tabbata ni na ce ma haka nan.
Kisa nawa?
Don abin da ya sa na ce ma haka nan. Dambe Sokoto. Dambe Sokoto. Kana jin mai turanar cewa dambe Sokoto adda makirci. Dambe Sokoto ba mu san kai ɗan gwani na ko kai gwani ne sai kai dambe Sokoto. Don ni na kai babin shekara na wajen shekara na kai shekara 5 ko 6 ai yadda aka so a kashe ni Sokoto ba a samu ba. Akwai wani wanda aka ce ma Alti Mai Hwata. Wani wanda aka ce ma Alti Mai Hwata ya yi tashi nan Sokoto. Wani wanda aka ce ma Alti Mai Hwata.
Alti Mai Fata.
Eh, ya yi tashi Sokoto. Saboda mutum ne mai kuɗi sai mun kai faɗa da shi. Ya ce mi ya ranje da Allah in yana ɓadda komai na duniya sai an kashe ni.
To.
Na ce mai wallahi baka isa ba. Ni wallahi baka isa ba. Ya ce wallahi wallahi in ina komai ka duniya nan wallahi sai an kashe ni. Wallahi yaron nan sun ka tai sun ka shiga duk inda suka shiga an ka kashe ni, ya kashe.
Aka bige ka.
Eh, aka buge ni. Sannan in faɗa ma magana guda wanda ka so in faɗa ma. Dambe fa. Dambe inda ka ga dambe wallahi kana buge wanda baka imma.
Gaskiya ne.
Kana buge wanda baka imma ka buge shi.
Gaskiya.
Ka san da kanka wallahi la baka imma kuma ka buge shi. Illa kawai Allah ya ba mu sa'a, Allah sa mu kare lahiya.
Amin, amin. To Garba, mun ga cewa wato a jihar Sokoto, kamar mu ce a lokacin nan ita ce jami'a ta 'yan dambe, wanda mu cewa ko da nan cikin jihar Kebbi taku sai mutum ya je Sokoto ya buga dambe yake da jarumta, wacce za a ga cewa za ka ji duk wani jarumi wanda ya tashi nan cikin jihar Kebbi a Sokoto ne za ka ji an ce damben Sokoto, damben Sokoto. A cikin Sokoton nan, Garba, akwai wani wanda ba za ka taɓa manta ba wanda ya tsallako ya dame ku ya ba ku wahala a cikin Sokoto?
To, a shegen gara ɗan sai na. Wallahi shege. Muka tashi mu lokaci. Shegen gara Mamman. Don wallahi Mamman madambaci na. Don saboda abin da ya sa na ce ma madambaci na ba yabon kai ba. Ba na yaba shi na ba. Saboda ni abokin gabana ne amma ga dambe. Kuma in yanzu haka mun ka tsallake mun ka koma ko Kano ko Kaduna ko ina ba su abin da ya taba ni.
Eh, gaskiya ne.
Wallahi bai so abin da ya taba ni. Ni ma ban so abin da ya taba shi. Saboda na tabbata da ka buge Mamman duk wuri na kai yo.
Gaskiya ne.
In ka buge Garba wallahi wurin Mamman kai.
Gaskiya ne.
Wallahi ban so abin da ya taba shi. Amma saboda mu lokaci muna tare da manya. Mu muna tare da manya don ni inda ka gani nan. Yaye ni an kai babban mutum ya yaye ni ga dambe. Shi ya Gundumi. Shi ya yaye ni. Da ya yaye ni ya banni. Gundumi, Allah Ubangiji Allah sa ya ƙare lahiya.
Amin, amin.
Allah na roƙe ka, Allah sa ya ƙare lahiya.
To Garba, akwai wani abu da ya ban mamaki. Na je wato a kamar a sa'annin damben ku haka kana nan Gurmaɗa da muka tattauna da su, kamar su Bala Bakoshi da muka hira da su, kowa in ya taso zan ji ya ce mai gidansa Gundumi. Shi kuma Gundumi, ko za ka iya gaya mana mai gidan shi? Tan na riga na wuce inda zan same shi, ban samu na tattauna da shi ba. Waye mai gidan Gundumi?
Wallahi ban san mai gidan shi. Tsakanin da Allah ban san gidan mai gidan shi.
To yanzu dai in za mu ɗau tarihi za mu ce wato Gundumi shi ar farkon Gurmaɗa kenan.
A shi na a farkon Gurmaɗa.
Shi a farkon Gurmaɗa.
Shi a farkon Gurmaɗa wallahi. Don ni wallahi ban san mai gidan shi ba.
To yanzu a
Na san aboki nai. Garba Mai Adda. Aboki nai na. Don ni tare da shi nike, Garba Mai Adda tare muke tare da Gundumi da Garba Mai Adda Kano. Kano Garba Mai Adda ya rasu. Kashe ni. Ana kashe ni da yawa, ana kashe ni. Amma fa a ce an aza muna abu gashi Gasa.
Gasa.
A ce na faɗi. Ai gwamma duk abin da nika yi duniyar nan da ya faɗi cikin gasa. Cikin gasa. Wallahi.
Wato Garba, ka ce wato shi Garkocin da kai ya biyo ga wannan jarumta da yake yi a filin wasa, zaka ga cewa gashi an sa gasa kuma Garkuwar Cindo zaka ga yayi hoɓɓasa wajen mutum nawa manya wanda gashi sun fi shi girma, sun fi shi komai, amma zaka ga ya tsallake ya zama zakara.